Mun ka fara saboda akwai abu, akwai dalilin ma da duk satan da an kai dama, satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Ni ban ma son sulhun wallahi ko kaɗan. Ni wallahi ba ni son ma sulhu. Eh, me zan da sulhu? Ba ni buƙatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya buƙaci zaman lahiya, ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Kawai zaman lahiya, zaman lahiya ta in ci in sha, kawai mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin, na yadda da haru. Insha Allah ni dai da gari, ni dai da gari. Insha Allah dai bayan rayuwa ta. Insha
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika yan uwa, wannan al'amarin ya fara wuce duk inda muke tunani. Yanzu fi sabilillah har ta kai ta kawo ga wai har turo mana saƙo ake, a kira a gaya mana mu ji da kunnen mu ma. Kenan babu abin da za mu iya. Kuma kowa ya riga ya san akwai yadda za a yi a magance al'amarin, amma an ban mu mu je mu yi duk yadda za mu yi da kanmu kenan. Kuma sannan akwai wani abu da ke faruwa wanda ya fi komai ɓata min rai dangane da gidajen jaridunmu da gidajen rediyo da gidajen talabishin, wanda daman ashe burinsu kawai su ji wani ibtila'i ya faɗa mana, har rawar jiki suke su je su nemo labarai da ɗumi sa. Yau bom ya tafi shi a waje kaza, yau yan kidnapping sun je garin kaza sun ɗebe mutane kaza, yau yan ƙuna bakin wake sun kashe mutum kaza, yau an ɗebe mutane, shine burinsu kawai. Wannan abin da ke faruwa, mun fi sati muna babatu da bakin mu akan a nema mana yancin mu, amma sun yi gum, sun rufe bakin su, babu wanda zai iya zuwa ya ce wani abu akai. Kenan mu mahaukata ne, mu je mu yi duk abin da za mu har ma mu yi mai gama ko. To wallahi ba za mu shiru da bakin mu ba, wallahi ba za mu shiru da bakin mu ba sai an nema mana yancin mu wallahi. Tunda abin haka yake, wannan ai rashin adalci ne da kuma renin wayo. Duk abin da ake kuna ji kuma kuna gani, saboda kun san ba ku yake shafa ba ko. To wallahi yanzu mun farka, wallahi ba ma mu farka, mun riga da mun farka, kuma ba za mu daina neman yanci ba wallahi, har sai mun samu canji. Yan uwa, kuma kamar dai yadda kuka sani, idan kun duba bidiyon da ya jiya ma na yi magana akan wannan business online din, wato affiliate marketing, wanda shi ma zai matuƙar taimakawa 'yan uwanmu 'yan arewa, saboda business na online kuma legit kasuwanci ne da ake yin shi a online, ba scam ba ne kamar yadda aka saba. Za ga mutane wasu sun zo sun kawo muku wani tallan platform, mutum ya je ɗabi dukiyar shi ya zuba, a ce wai za a juya bayan sati, wai su ninku wai a ɗauka ba. Kana ji kai ba ka san cewa gudan ma za da kuɗi. Wannan kasuwanci ne na online, business online ne, affiliate marketing, wanda za ka shiga ka yi aiki a biya ka, kuma duk sati ne, ba wani dogon lokaci ake ɗauka ba. Adadin aikin ka adadin kuɗin da za ka samu. Domin ka samu ka shiga wannan business ɗin, idan ma baka san shi ba, na san wasu da yawa mu sun san shi. Idan baka sani ba, ga nambar CEO, wato Umiyo mai jiki din nama ya faru, ita ce take kula da ɓangaren. Idan ka da buƙata, ka ɗauki nambar ta kai mata magana. Ta buɗe group na WhatsApp da ke koya mutane yadda za a gudanar da wannan kasuwanci. Idan haka zai maka wahala, ka duba page ina, ga link ɗin na cikin group ɗin ta na paste ɗin shi. Kana duba profile ɗina za ga link ɗin, kawai kana taɓawa direct zai kai ka cikin group ɗin, sai kai joining, sai ka ci gaba da kwasar darasi, domin a gudu tare a tsaye tare. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya sa kuma mutanen nan su dubi kukan mu, su ba mu gudunmawa domin a dakatar da zubar da jinin mu yan arewa, domin yan kudu babu ruwan su. Magana ta gaskiya, duk wannan masifa iyakan mu take karewa. Allah ya sa mu dace.